Abad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, na gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, ya ba mu wannan zarafi. Nan ina gode ma duka kwamiti, malam, kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu kan ladan gaba ɗayan mu. Sunana Abdullahi Divine Aliyu Zini, ɗan Taraba ne, ni Mumuye ne. Na yi shekara 17 ina pastoring church a cikin Jalingo. Church ɗin ba ni na buɗe ta. Wanda yake Taraba in ya tambaye S Reverend Divine Abdullahi Aliyu Zin ya san ni. Babu pasto a Taraba da bai waye ni ba. In ka je Jalingo, ka je Mesis, akwai da African Church Jesus Family, ni ne na buɗe ta, tana nan har yau. Kuma in na je bala domin mun je da kuko, mun je Jalingo da awa, muka je har church ɗin. Duk lokacin da ina Jalingo sai na kai ziyara wannan church ɗin. Har yau suna kira na baba, daddy. Ni na buɗe ta. Kuma alhamdulillahi, daga baya Allah ya nufe ni da karɓar musulunci ta dalilin Malam Yusuf Mabera, Allah ya saka mishi da alkhairi. A waya ne muka fara zance da shi, ya buɗe idanuna na gane gaskiya, na dawo musulunci. Na kafa churches ba labari ba ne. Idan kana kallo na, ko kai pastor ko kai krista ne kai, ka je Jalingo ka tambaya, ba tatsuniya nake bayarwa ba. Ina da videos, ina da hotuna na church nawa, bishara da na yi, duk ina da su. So ba labari ba ne a ce ko an kama ni a gefe ba ne. Ordained and licensed reverend pastor, ordained, akwai license, akwai komai na suna nan. Ba wanda ya karɓa, domin ba kori na aka yi ba, balantana a karɓa. Yawa, to alhamdulillah, Allah ya gana da ni musulunci. Ina gode Allah domin akwai da yawa Allah bai ganar da su ba sai ni kaɗai. Wannan babban godiya ne ina kama Allah. Kuma da a ce ban shiga musulunci ba, da ban sayar da rayuwa na ya kare ba yanzu. So musulunci kenan wannan. Bayan da na musulunta, Allah ya saka wa Sheikh Balalau, shi shugaba, ko ina na tafi da Dr. Jalo Jalingo da Malam Aminu Daura, wa'annan su ne iyaye da suka siya a kafana. Shi shugaba Balalau ya ɗauke ni shekaran da na musulunta, sai gani a Saudi Arabia da ni da shi. A ka Saudiya na fara sanin menene bismillahi, a masallacin Annabi. Amma umra ne na je, amma hajin insha Allah zan sake komawa insha Allah. So muna ganin, ina ta ganin malam tun ina Taraba, ina ganin malam social media, ina bibiyan shi. Malam Adamu ya ce zai haɗan da shi, sai yau Allah ya haɗan da shi, ya haɗan da shi. Ina Gombe, ya kai na kai wata 6 ko 7 ko a cikin Gombe. Dawowa na Gombe dai, iya mutanen da suka musulunta ta dalilin hannun da awanmu, Malam Abdulhamid, kai ne shaida ko? Gaskiya babu girge shigowa na Gombe. A Taraba kuma da ni da Malam Adam Ashaka, babu dusan da mamawara ba. Wa'anda muka musulunta babu kirge haka malam. Wa'anda muka tumbuko daga mulkin duhu zuwa hasken musulunci ba babu adadi. A shekara 5 na yi muke yin su wannan bayan musulunta na shekara 5 bana. So alhamdulillah, na gode dukkan malamai, su Malam Adam Shaka, su Baban Chinedu, tun malamai da suka taya ni da addu'o'i da shawarwarin rayuwa har zuwa yau inda muke, wallahi ina gode musu. So bayan da na musulunta na je Saudiya, da ni da malam muka dawo, sai na ji Malam Sheikh Balalau da Kabiru Gombe suka zauna a cikin ofis suka kira ni. Dala dan minti 5 da sun ba da wani ne testimony. Sheikh Balalau da Kabiru Gombe suka zauna a ofis a headquarter, suka kira, suka tambaye ni wanne taimako ne ƙungiya za ta yi mini. Ba zan manta ba, shugaban ya ga wannan zai san cewa na yi haka da shi.
Kalli kyamarar.
Ba na karya sosai. Ya tambaye ni me yake so, na gaya masa ni ba abin da ƙungiya za ta taimake da shi shine in samu ilimin addini. Bible kan ko shaidan ya sani, in Allah ya yarda akwai shi. Bible kan, Bible wannan kan, in dai kana ji na pastor, Ko Reverend malam ya hurga mini, Malam da Shaka sun yi debate da wani pastor yau, ya hurgo, da ya gama su da shi sai ya hurgo mini, ni kuma sai na nane shi a gini kawai. So muna nan, muna nan, muna nan muna neman ilimin addini, muna bin su Malam Adam Shaka da su Malam su Albani, muna bin su social media, ba program ce da bana gani. Wa ina ta karatu a hankali hankali a wurin. Kuma gaskiya masallatai da islamiyya da na gina ta dalili na gaskiya sun fi bakwai. A Billiri, Malam Adami, na gina guda biyu ko islamiyya da masallaci ta dalili na. Kun ga na yi shekara 17 ina rusa musulunci, cikin shekara 5 ina ƙoƙarin gina ta. So a ƙarƙashin wannan da'awa da ina yi, za ka ga ɗauke ni a hurgani nan ina aikin gwamnati. Allah saka Shek Balalau, ta dalilin shi na samu aikin gwamnati. Ni ba abin da zan ga Shek Balalau da Daura, sai dai suna jina na gode, Allah ya saka musu da alkhairi. So ina aikin gwamnati, ina harkan da'awa, za ka ga gobe ina nan, za ka ga an ce an tura ni nan, kuma jibi ina nan, sai dai a yi ta canja min wuri, amma kore na kan Allah ya dasa ni. Mun fahimta? Abubuwa da dama na samu ta dalilin musulunci. Ina ƙarfafa wannan evangelist ɗazu da yake shigowa, na ce idan ka shigo musulunci da zuciya ɗaya, to wallahi tallahi za ka ji mamakin abin da Allah zai yi maka. Ni ga ni nan malam, da na musulunta kuma ya wase, wahala dai kan wahala, abincin da zan ci ya gagare ni. Na dage, na dage, na dage, na ce ina, in na juya zan yi baya sai ga zoliyan da ana ta mini. In na koma, ba wai komawa na ina da hujjan komawa ba fa, wahala ne dama zai sani in koma. Na ce ina, ina son kafiya nan faɗi mutane da suke shigowa musulunci. Aka kalla idan na ɓata kumini gera. An shiga musulunci zaka je ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, amma bayan kabbara fa ba san wannan da ya shiga musulunci wani rayuwa yake ba. One of the challenge da muke da shi a Islamic dom kenan. An shiga musulunci, Allahu akbar, Allahu akbar, ko ina yana jijjiga, amma ka ba da minti 30 bara ku taba sanin ina rayuwar wannan da ya shiga musulunci a yake ba. Amma Kiristoci ko ba haka suke ba. Kana shigowa za su yi discipline ɗinka, su kai ka su killace ka, su koya maka addini, su maka wannan, su maka wannan. Shekara 3, ni na san gida a Jos da na shiga gidan, kana shiga musulunci za ka kai ka kulle ka shekara 3. In ka shiga gidan gayin ya rasu shekaran da ya wuce, komai ake maka, koya maka addini, yan sake ka fita sai ka kama haushi, ka ɗauka cewa kana da hujja. To amma mu musulmai, mutum yana musulunta fa malam, za a yi ta kabbara, amma a nasu a koya masa addinin sai ga an yada shi, aga an manta shi. Wannan abin ya faru da ni. So a taƙaice muna nan muna ta yawo da su Malam Adam Ashaka da su baban. Abin da zan faɗa shine musulunci shine gaskiya. Kuma musulman wasu kun riƙe musuluncin da bayan hannu, wasu kun riƙe musuluncin da bayan hannu, ba ku san menene darajar musulunci ba. Mu mun shigo da jininmu da ranmu za mu yi shi. Mu mun shigo, wasu ku kuma kuna wasa da shi, wallahi kuna wasa da shi. Wallahi da yawa muna ga mu'amala, wani ya maka mu'amala za ka ce ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. So Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya. Da zo nema wata pastor wani tambaya tun jiya na fara waya da daddare, wanda suke bibiya ta a Dawa Activities TikTok. Na yi masa tambaya, ya kira ni yana ce mini in koma Christianity. Suna bibiya ta. Sai na tambaye shi, in na koma Christianity ta wanne dalili, wanne reason zai sa ni in koma Christianity? Ya ce ai dalilin shine in zama prodigal son. Na ce me kuwa prodigal son? Hujja nake so ka bani. Wallahi babu hujja. Mun fahimta? Duk wanda yake Christianity, wallahi tallahi ya san cewa ba shi da hujja, ba shi da shi, yana nan ne kawai. Sannan babu Bible school, babu Bible school da ba a koyar da Islamic course a wurin. Babu Bible school ne. The entire theological school da muke da shi a Najeriya, babu inda babu Islamic course. Me ake koyarwa game da Islamic course nan shine the bad side na Islam za a ɗauka ana ta penetrating a zuciyar yara.
Musulunci jihadi ne, Musulunci kashe mutane ne. Course nan ake koyarwa Bible school? Wallahi babu Bible school din. Na throwing challenge, in akwai pastor da zai fito ya ce babu school da babu Islamic course a ciki, ya fito, ya fito. Na throwing, in akwai Bible school da za a ce ba a koyar da Islamic a wurin, ana gaya ma yara abin da ba shi ba a Bible school din, ya fito. Duk mun yi, ga handout din duk ina da shi a Bible school din, ga suna arewa ɗaki na. In ka ga labarin annabi da ake bayarwa, za ka riƙe hannu kawai kana kuka, ka ɗauka sun sani, amma gaba ɗaya ba su sani ba. Mun fahimta? So babu ta hujja. Ɗazu tambayan da nema wannan pastor, na tambaye shi, na ce yana da tambaya guda uku. Na farko zan yi deliberating a kai sai in ba da wuri. Na farko na tambaye shi, na ce, Ubangiji Allah kan Krista ne shi? Tambayan da na masa, na ce, Allah Krista ne? Ina da clip din, zan tura social media. Sai ya ja numfashi ya sake, sai ya ce, ai yaya, ai mu mutane ba za mu kwatanta Allah da wani ba. Na ce, to baka sani ba, bari in gaya maka. Even Bible da ka riƙe a hannunka ya kwatanta Allah. Ya ce, ta yaya? Na ce, akwai. Na ce, ka gaya min, duk annabawan cikin Bible, waye ne zo yi koyarwa da ɗaya ya soki ɗaya, ɗaya ya soki ɗaya, ce babu? Na ce, to waye ya zo yi koyarwa wanda ba kaɗaita Allah, yana koyarwa cewa a kaɗaita, a bauta Allah shi kaɗai? Duk cikin annabawan Bible waye ne? Bai kawo mini hujja ba. Sai na ce, to duka annabawan ya nuna duk suna koyarwa cewa a bauta Allah ɗaya ne? Ya ce mini eh. Sai na ce, to me za ka ce ma Allah? Ya kasa mini magana. Kai ne kake ɗauka muku? Gashi nan yana zaune yana ta dariyan mu. Sai na ce masa, to idan sun yi koyarwa akan a kaɗaita Allah shi kaɗai ne, menene Musulunci? Musulunci shine mika total submission to the will of God, mika kai ga nufin Allah gaba ɗaya. Sannan duka annabawan sun zo ne domin su cika nufin Allah a nan a duniya. To meye Musulunci? Mun fahimci abu? So waye Allah? Sai na sake tambayan shi, waye Allah? Sai sake koma, ai ba ka kwatanta Allah ba. Sai na ce, to Allah yana buƙatar mu bauta shi kadai, ka yadda? Ya ce ya yadda. Na ce, to fa shine Musulunci, ba wani abu a cikin Musulunci, yan uwa. Yesu ya yi koyarwa, malamai suna ta koyarwa, su Malam Adama su duk za su yi koyarwa akan kadaita Allah. Malam jiya ya yi wa'azi kadaita Allah shi kadai. To koyarwar da Yesu ya zo yi, he have never shared his glory with anybody. Bible ya faɗa. So ɗaukakan Allah ba za a taɓa haɗa shi da wani ba. Yesu ya koyarwa a kai, malamai za su yi, akwai verses da dama akan kadaita Allah. Babu annabin da bai yi wa'azi akan kadaita Allah ba. A Bible ɗin fa nake magana. Malam, ko akwai ne? Babu shi. To me Musulunci? Ba kadaita Allah ba? A'a, to akwai wani abin da ake nema ne? Babu Kiristan da zai maka musu ya ce wai babu annabin da ba annabin da kowanne annabi ya zo yana koyarwa ne akan kadaita Allah. To wannan babban hujja ne. Sannan Musulunci kuma ba wani abu a cikin Musulunci, kadaita Allah ne. Sai dai akwai yan uwanmu, ku yafe mu, wayanda in mun je da'awa yanzu haka, Malam Adama Shaka yi afuwan, ku yafe ni. In mun je da'awa mun musulunta da mutane, za su zo su samu mutane a baya su ce musu akan da za su bi ɗarikan mu gara su koma Christianity. Kun fahimci magana? Da aka gane mu ɗan Izala ne masu gemi, so in mun je mun musulunta da Adam, malam, haka ne? Sai su juya, malam Adam Shaka, sai su je su same su ce, ai in kun musulunta za ku bi hanyar wayan nan, gara ku koma. Musulmai ne fa, musulmai ne fa. Ya same mu a nan Billiri, mala bai same mu a Billiri ba, a Kumo. Kumo nan na shiga kauyen Kumo, Kumon nan aka ce mana wayan nan yan Izala ne, kar ku bi su, gara koma Christianity. Mala Ado Hamid, wannan batangale ne, da shi muke shiga a wannan Kumo. To malam, irin wannan musulunci, irin wannan musulunci, bayan Allah, sai mu ce mun riƙe shi da hannu bibbiyu. So wannan harsuna ne, mala yana so ya tabo ni. To alhamdulillah. Abu na biyu, na sake tambayan shi pastor ɗazu, nake ce mishi, ka yadda da Bible? Ya ce eh. Na ce, to me yasa za ka samu wani kalma a wannan Bible ba za ka same shi a wannan kalma ba? Sai ya ce, kamar ya? Na ce mishi, Matthew chapter 17 verse 21 za ka same shi a King James, amma NIV version ba za ka same shi ba. Ma'ana akwai abun da za ka samu a nan ba za ka same shi a Bible ba, kuma Bible ɗin ɗaya ne. Ma'ana ana editing kalman Allah, ana editing ne, ana tabawa. Sai ya ce mini, ai ba tabawa ba ne, ba rufewa ba ne.
Ai mutum ne ya rubuta, so wurin rubutun zai iya sa ra'ayin shi, shi yasa ake cire. Haka ya faɗa ko? Ya ce a wurin rubutun ne zai iya kuskure, sai ana ciccire kuskuren da mutum ya yi. Duka fa yau pasto ne wannan, babban pasto ne. Babu hujja. Duk abin da zan gaya muku, Malam Albani sun gaya musu, duka sun gaya muku. Christianity, gaskiyan magana, ba kushewa muke yi ba, babu hujja a cikinta in dai wurin kadaita Allah ne. Mun fahimta? So Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Gaskiya magana, ana ta barin Christianity, ana barin Christianity. A ƙungiya da muna tafiya, Adam Ashaka da su Mubarak da su Malam Baban Chinedu, babu garin Allah da zai waye ba ba da kalmar shahada ba. Malam, haka babu garin Allah da zai waye ba mu ba da kalmar shahada ba. Ana fita fa, ana fita. Ba mu haushi ne kamar karnuka, kamar su da mutum ya fita ɗaya za su hau social media su faɗa gaba ɗaya. Mu akwai wadda muke dannewa, ba ma sawa social media. So aka kalla, zan bar karatu da tambaya guda biyu. Na farko, akwai yan uwanmu da Malam Kaji, kuma ku ne manyan malamai. Hatta shugaba Balalau na gaya masa wannan, na yi zama da shi, a gaya masa, na ce to ku yi wa'azi a Kimbo nan, Kimbo, mala don Kimbo ko Kembu, za mu shiga da'awa a Kembu. Sai aka yi ta bincike, yan Izala ne ko yan ɗarika ne? Mala domin haka ne ana so musulmai ne su hana mu shiga da'awa ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji. Wannan abun a musulunci ne na gani aka sayin ƙoƙarin shigar da kaina cikin kujera gaba ɗaya. A'a, why all these things? Wai musulmi ne zaka je da'awa ka sanarwa mutum musulunci, sai musulmi ya sai a gate ya ce ma bara ka shiga ba. Malam, sai ku ɗauka. Sannan abu na biyu, idan an musulunta, malam, ku yi mana, ku ja mana hankalin mutane bayan Allah. Ban sani ba ko a Gombe ko a Najeriya, ban ga wata babban gida, ko akwai su, akwai su, amma wanda a ce ana zuwa a shigar da revert ne wanda suka musulunta, a ajiye su kamar shekara 2. Akwai na wata 3, na yi na Gumi, Sheikh Ahmad Gumi, na yi na Kaduna Kinkina, wurin na yi wata 3 kafin nan na baro inda zan bari. So malam, ko da gwamnatin Gombe ne za ta yi irin wannan, inda za a koya musu addini ya shige su. Duk wanda kaga ya shiga musulunci ya koma, wallahi ilimi bai ishe shi bane. Amma idan ya koshi da ilimi, ilimin ya shige shi, ko an ce ga hanya ba zai koma ba. Duk wanda ya koma Christianity, wallahi bai san musulunci bane, wallahi bai santa ba. To amma a yi ƙoƙarin wannan a yi shi. To alhamdulillah, malam, da zan so in akwai mai tambaya nawa ba na su Malam Adam Ashaka ba, in dai akan Bible ne, Malam Adam Ashaka zai buɗe baki yana kallo na shi ma. Ina sun zama mentor a wuri na, sun mai da ni aboki, amma ni ba abokinsu ba ne. Ina bin su a matsayin mentor, ina koyan addinin musulunci kuma muna da'awa. So in harka dai ta church ko na discipleship ko na wata iri. Sannan Malam Mubarak yana ta ce min tongues, tongues. Idan tongues nawa, babu pastor da zai je in yi tongues ya san cewa wannan tongues na ba na senior man ne. Masha Allah. Menene ta tongues da ake cewa tongues? Shine wata kalma da idan kana addu'a za ka riƙa faɗanta, ba wanda yake jinta, ba wanda kuma ya gane. Kai ma kanka da kake faɗa ma baka santa ba. Yanzu misali, in ce egodo zugede rado sabala naniya atoya kapusa etoyo. Me na san na ce? Wai ban san ma me na ce ba. Yanzu ko da da asabi ne wuka. A America ma babu humala ya ce ko America ba mai ma su America ma yanzu ba su yarda da wannan irin harsunan ba. Wallahi idan ka zo kana irin wannan harsuna gaban bature, kallon ka zai yi. Ba su yarda da shi ba. Amma mu Najeriya mun ɗauke shi. Ai akwai wani pastor da of recent ya tada membobin shi guda biyu, Ya ce ɗaya ya speaking in tongues, ta yi. Sai ce ɗaya ya fasara, ta gagara. Sai ya kira wanda ya ta yi ɗin, ta gagara, sai idanu. A Christianity there are a lot of confusion, lot of confusion, lot of confusion, rikitarwa barkatai. Yesu bai san meye Christianity ba. Yesu bai san meye Bible ba. Christianity ya zo bayan da Yesu ya tafi ne a Bible. Ba Yesu bane ya ce ga addini na baku, sunanta Christianity. Ba Yesu bane. In fact, unbelievers ne suka ba da sunan Christianity. Me unbeliever? Wayanda ma ba su ma yarda da Yesu ba ma, su ne suka ba su sunan ba. Wayanda ma su kwata-kwata ma Yesu ma ba su san shi ba, suka ce wayannan Christians ne, suna nan kaman Yesu da ya tafi. Shikenan aka samu suna Christianity. Inda aka same ta kenan. Ba Yesu bane ba. Wallahi yanzu da zaka riƙe zaka cewa Yesu me Christianity, wallahi bai santa ba. In an zo shari'a da kana wurin an cewa Yesu me Christianity, wallahi ba da Christianity ya zo ba. In ka zo in ya ce Yesu menene Bible ba, Yesu ma bai san wannan Bible ba. Because the Bible said in the book of Isaiah, Jesus entered synagogue and he made a script. It was written by Isaiah, Prophet Isaiah. Script ne ake kira, ba Bible ba. Bible nan ba mu santa ba. Shi yasa ni idan zan yi mukabala da pastor, kar ka yadda ka ce mini Bible, domin wannan ba Bible, ma'ana word Bible ba, ba wanda ya santa. Idan kai theologian, if you're a theologian, zaka san cewa kalman Bible ba kalman da mutanen da suka kira wannan da shi bane. Kalman Bible kawai wani turanci, wani wanda ya zauna ne kawai ya hada sai ya kira ta Bible. Ba Allah bane ya bayar, ba Yesu Almasihu bane ya bayar. Yanzu church da ake ran Lahadi, in ka zaka tisa Yesu ka ce masa menene church, Yesu bai san church ba. Har Yesu ya kare, Jesus spent 33 years and a half on earth. There's nothing like church. Wai a ce ran Lahadi ana zuwa ana taruwa, ana kiɗa, ana waƙa, Yesu bai santa ba wallahi, bai taba yi ba. Ina aka samo? Yesu mai ceton bai yi ba fa. Kai, hatta baptism da Bible say Jesus did not baptize anybody. Baptism da aka ce is one of the qualification da zaka tafi sama, kuma qualification na zama member a cikin church. There are a lot of things da Yesu bai san su ba, an kirkiro su ne malam, ana yin su. Sannan mu kuma sai mu zo muna ta biya abinda mutum ya kirkiro ya kawo. Duk wannan confusion yawancin su Bulus manzo ne. Bulus manzo kuma shi kuma bai san Yesu ba, bai taba ganin shi ba. Amma idan a New Testament shi takaddun shi yana da yawa, takaddun shi da maganganun shi ya mafi na Yesu ma yawa, kuma bai san shi ba, bai taba ganin shi ba. To Allah dai ya taimake mu. Kuma Kiristocin wallahi akwai da yawan da ba su sani ba. Shi yasa muke shiga kayyuka mu gaya musu da birane, mu gaya musu, mu buɗe idonsu. Allah ya taimake mu. To mun fahimci magana. Idan Adam Ashaka ya yi bayani, Baban Chinedu, Malam Albani sun yi, zan ce sun yi theory ne. Mun fahimta. Amma ni shekara na 17 ina cikinta. Shekara 17 nan na iya pastoring, aikin pastor ne da na yi. So ina da practical aspect na kowanne ministry. Shi yasa zan ba da dama a yi tambaya kafin nan manyan malamai su zo. Tambaya akan Christianity ko akan Bible. In babu kuma, ga su manyan malamai, Malam Baban Chinedu sun iso. To na ga hannu ɗaya, malam, a ba da zarafin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan waƙoƙin da ake a church, yawanci church namu na kamar arewa, kowane church zaka suna yin waƙoƙi, wasu suna yi da Hausa, wasu suna yi da Yarbanci, wasu da Inyamuranci, ko ina ana yi, abin ya zama kamar karatu. Wani ma har in bai samu ya yi waƙan ba, sai ba zai je cocin ba, kamar wanda suke yi lokaci lokaci.
Masha Allah.
Lokacin ya wuce sai ga bai zai je ba saboda bai samu waƙa ba, kamar mutum bai samu sallah ba ne, sun ɗauke shi kamar ya zama dole ya ka samu.
Ya gane.
Akwai abin da suka riƙe suka dogara da shi, ya zama musu ko ina ana yin waƙa, ko da za su je taro ko wani biki sai sun yi waƙa.
Na gane.
Yawanci za ka ana ta koya wa yara da manya waƙoƙi, waƙoƙi, waƙoƙi. Daga nan da aka samu wannan abu, kuma dole ne Kirista ya samu wannan waƙoƙi ya iya.
Masha Allah. To za mu tambaya guda uku za mu karɓa domin lokaci, akwai manyan malamai a gabanmu. To ga wani yana hannu, zan haɗa su gaba ɗaya. Na'am. Alaikum salam.
Ga ɗaga muryanka.
Na?
Fastoci da reverend suna ritaya, dama addini ana yin ritaya ne?
Na gane, na fahimta. To kai fa? Na wa alaikum salam.
Tambayar da nake so da rai shine yanayin shiga, musamman na matan Kirista.
Na.
So nakan yi mamaki ne a matsayina na musulmi, ko misali ran Lahadi hakan nan za a ga suna ta turuwa suna zuwa coci haka. So wata za a ga yanayin shigar da ta yi gaskiya kusan tsirara take. So a wannan Bible din akwai inda aka ba da abun nan yadda wanda Kirista ya kamata ya shiga in zai je coci, ko ba, ko kuma suna yi ne don kawai son ransu, ko menene?
Masha Allah. Kai fa? Na ƙarshe kenan, na ƙarshe, na ƙarshe. Akwai manyan malamai. Na ƙarshe. Na me? Eh, the same question. Eh. Ba na jin shi. Similar. To masha Allah, na fahimta. To alhamdulillah. Eh, masha Allah, na gane. Akwai malamai a gabana. Eh, aya kuri, akwai masu kuncewa za su zo. In ya kama ma a sake dawowa ba matsala. Eh, maganan waƙa a cikin church, a Christianity akwai ikkilisiya da ba su yarda da waƙa ba. Waƙa a ta tafi, a ta rawa ba. Akwai wasu da ba su yarda ba. Sannan suna ba da misali yadda Dauda ya yi rawa har ya yi ta juye, ya yi ta wannan. Gaskiya ba kowace church ba ne ake tafi a yi ta rawa, a yi ta wannan abu. Mun fahimta. Sannan in the mood of worship, mana the qualification na worship a cikin church, so praise and worship is not important than the message. Mun fahimta. Duk kristan da ya ɗauki waƙa shine wani abu, to bai sani ba ne wallahi. In ya je mood of worship na church, ko a theology ana koyarwa, praise and worship is not important as the message. Wani wasu kamar yan jayi waƙa za ga sun tafi, ba za su saurari wa'azi ba. Muna ganin irin su a church, amma is not important. Ma'ana kwata-kwata ma church ma inda za a samu a kashe praise and worship wasu ikkilisiyan da za a yi, domin yawanci praise and worship shi yake kai mutane church, amma kuma ba shi ba ne. Mun fahimta. Kwata-kwata ma yadda suke koyar da na rawa ɗin gaba ɗaya is not biblical. Akwai yadda Bible ya koyar. Shi ne Deeper Life suke ƙoƙarin kwatantawa. Za a yi wakan amma ba sa rawa, ba sa tafi, ba a kiɗa ganga. Deeper Life Church su ma ɗin ma sun kauce. Sannan mood of dressing a cikin church, gaskiya akwai church da idan ka yi dressing da ba kyau ba, automatically Bible bai yadda mace ta nuna siffanta a waje ba, amma shi suke yi. Mun fahimta? Shi ne gaskiyar magana, amma suna aiki da shi, suna aikatawa. Ina ganin yawa fasoci a wasu ɗarikan suna ritaya, a wasu kuma ba su yadda ba sai mutuwa. Akwai musamman kamar ikkilisiya da na bari da African Church, headquarter yana Lagos. In ka yi service for 35 years za ka yi ritaya. In ka yi ritaya, in kai kana matsayin bishop, za ka koma matsayin kamar local pastor, a riƙa aikanka kayyuka. Akwai Bishop Obadiah, ya rasu. Bishop Obadiah shine farkon first bishop da muka samu a African Church Taraba State. Shi na fara naɗa ni a matsayin evangelist. Ya musulunta amma ya rasu watan da ya wuce. Wayanda suke Taraba sun san waye Bishop Obadiah. Shi ya fara naɗa ni pastor a Taraba State kafin nan ya zo ya ritaya. Shi kuma da ya zo ya ritaya, bishop ya riga ya gane gaskiya lokacin kafin nan ya musulunta, amma yana wurin ne don ba ƙaramin harka ake buga a wurin ba. Mun fahimta? So Bishop, Allah rahamace shi, Bishop Obadiah da ya zo ya ritaya, bai kai sati ɗaya ba muka ji bishop an ce bishop ya musulunta. Muka ce dama bishop ya san da gaske ne yake makale a wurin. Mun fahimta? Bishop ya zo ya ritaya a nan Jalingo, muna tare da shi har last month Allah ya yi masa, yana da ciwon shuga, Allah ya yi masa rasuwa cikin musulunci. Amma shekara 35 yana bishop, 35 yana bishop. Shi ya fara naɗa ni bishop a church da nike. Duk wanda ya ce karya ne ya tambaya. A church da nike shi ya fara naɗa ni evangelist. Shi ya ɗauke ni ya ce tafi Bible school, ya tura ni Bible school Lagos, na je na dawo. Yana ritaya Shi ma sai ya ritaya daga Christianity gaba ɗaya. An yi fama da bishop a Taraba, Okari ne, dan Okari ne, Bajukuni ne. Mun kun ji Okari, Okari ne suke da matsalan addini sosai da musulunci. Yadda suka kira na mutuwansu haka suka ke musulunci a Taraba. Su ne wayanda in kun ji Jukunawa su din ne. To kuma babu wanda zai kai rank na bishop, pope, reverend, ka karanta theology kana da masters, gaskiya da baka gane gaskiyan shi ba. Sai dai kawai akwai harkoki da zai iya riƙe ka aure. Misali, harkoki na farko, kana zaune, komen ka an ɗauki nauyin shi, da cinka da shanka da gidanka da komen ka na rayuwanka. Kai kan baka zauna kawai, sai dai ka karanta Bible, ka je kai wa'azi. In kana son abu za ka maka, in za ka yi tafiya za a biya maka kuɗi, komai na rayuwanka an ɗauki nauyi. Malam, kana gani in ba Allah ya ce muke ka ba, za ka fita ne? Za ka fita ne? Komai na rayuwanka ba. Shi yasa in ka ga fasto ya musulunta, wallahi tallahi, in ka ga fasto ya fita wannan wurin ya dawo nan, to wannan yana son lahira ne. Amma kamar ɗarika da na bari, gidana da cina da komai da komai na rayuwa na, malam, church ne. Yanzu kuma a nan sai na je gona, malam. Malam, yanzu kuma a nan sai na je na nemi kuɗi. Amma da ina full time ministry, ba abin da nake yi sai aikin priesthood na. In suna ya tashin jan, in baptism ya tashin jan, in an mutu jan yi. Kuma ko mutuwa ne zan dawo da envelope, zan dawo da kaza, zan dawo da wannan, duk ina yi wallahi. To amma malam, ka zo ka musulunta, za ka fara ta ina? Za ka fara rayuwa? Wayannan abubuwan babu su. To ta ina za ka fara rayuwa? Idan kun ga fasoshi nan sun dage suna ta mukabala da su mana hada mashaka, kar ku ɗauki laifinsu. Mun fahimta, wallahi suna tunanin in sun fita ta yaya za su fara. Eh, shi ne muke faɗa, suna kare tuwonsu ne, suna kare tuwonsu. To Allah ya taimake mu. Musulunci ne gaskiya, kuma na shaida, kuma har raina ya.